أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau 18 ga watan 4 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 6 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1442. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Allah ya ba mu lafiya da kuma zaman lafiya. Allah ya zauna da waɗannan ƙasashe namu lafiya. ‘Yan uwa musulmi, tafsirin Ƙur'ani na Ramadana muna nan dai a cikin suratul Baqara, wato aya ta 156, kamar ya 256, kamar yadda Malam Idris Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها.
Ya ce mana,
والله سميع عليم.
Kafin mu shiga karatu, muna da tambaya daga wajen wani ɗan uwa Abdulrahman. Sai dai lambar tasa na ga kaman ba ta Nijar bace ko ba ta Cote d'Ivoire ba ne. Ban san dai daga wace ƙasa dai ya turo wannan tambayar tasa ba, ma ji daga baya. Abin da yake tambaya, ya ce wani ya masa tambaya, shi wanda ya masa tambayan ya ce ya sadu da iyalinsa da rana fi nahari Ramadana, cikin wata Ramadana da ranan Allah. Har ya ce ya yi tsammani dai wannan ba mantuwa ba, ai zai wuya a yi wannan mantuwa. Sai mutum yana azumi da rana ya sadu da iyalinsa a matsayin mantuwa, aka ga mantuwa ta yi yawa, ‘yan uwa musulmi. To don haka yake cewa menene hukuncinsa addinin musulunci, kuma wace kafara ce da shi, kuma in yana da kafara yaya ake yin ta? To kafin mu shiga Alƙur'ani mai girma, wanda ya wajabta mana azumi shi ya turo mana wannan Qur'ani, shine Allah subhanahu wata'ala. Sai mu ji masu hadisi tukunna me suka ce akai, don su wasu bar wannan matsalan ba. To an ce an samu hadisi wanda wani mutum daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ranan Allah shi ma irin wannan, kuma tsakiyar ana azumi, da ranar Allah ya sadu da matarsa. Ya zo samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a hadisi fa, kar ka tambaye ni aya. Ya ce, manzon Allah, na sadu da iyalina da ranan nan. Manzon Allah ya shiru ya shi, ya sake faɗa. Ya ce, wannan magana da kake yi gaskiya ce? Ya ce eh. Ya ce, to za ka je ka yi azumin wata 2 a jere akan azumi guda ɗaya da ka karya ta hanyar saduwa da iyali. Wai sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah, da zan iya haƙuri har wata 2 ina azumi, ai da ban kasa na kwana ɗayan nan ba. Yace ba zai iya yin wannan azumi na wata 2 a jere. Sai manzon Allah ya ce, to shikenan, ka je ka samu suki na dibino, ka je ka ba da a matsayin kafaranka. Sai ce manzon Allah ya ce eh. Ya ce, kaga gidan can da yake tsakanin duwatsu guda biyu, gidansa kenan shi mai wannan ta'addan. Ya ce, to mai wancan gidan duk nan babu wanda ya fi shi buƙata, ko abin da iyalansa za su ci babu. Shi wanda ya karya azuminsa ta hanyar saduwa da iyali. Suka ce manzon Allah sai ya yi dariya, sai da fiƙansa ta fito don dariya. Ya ce, to shi kenan, tsaya nan. Ana can, ana can, ana can, sai ga wani bawan Allah ya kawo su dibino sadaka gaban manzon Allah kamar yadda aka saba. Da manzon Allah ya karɓi dibino, sai ce, ina mutumin nan da ya sadu da iyalinsa da rana da gangan a cikin watan Ramadana? Ya ce, gani manzon Allah. Ya ce, to zo ga abin da zaka je kai sadakan yanzu ya samu.
Ya ce gashi wannan ka je kai sadaka sa matsayin kafaranka. Sai da ya karɓi wusukin wajen manzon Allah, ya karɓi dibino ya dawo wajensa. Sai ya sake ce masa, to kaga wancan gida na tsakanin duwatsun nan? Eh. Ya ce ba wanda ya fi su buƙatar wannan dibino, duk abin da ba su ci babu. Manzon Allah ya yi dariya, sai da fiƙansa ya fito, ya ce kai wannan mutum, ya ce to je ka ku cinye. Malam, ba a yi kafarar ba, ƙarshe ma shi aka ba dibino. To kenan a ɓangaren hadisi mi aka ɗora masa kenan? Ya sha banza. Babu wani doka da aka ɗora masa, bai yi kafarar ba, bai yi sadaka ba, ya ce bai da abun da zai sadaka. Aka kawo abun da zai sadaka ma, ya ce gidansa ya fi kowa buƙata. Sai annabi ya ce masa ya je ya ci. An yi kafara? Ba yi kafara ba, haka ya sha. Bai yi wata biyun ba, bai yi kafaran sadakan ba. Hasali ma shi aka bashi abinci. To idan za a irin wannan, kowa ma sai ya yi, ‘yan uwa musulmi. To don haka wannan ɓangaren hadisi kenan. Yanzu za mu dawo namu kuma Ƙur'ani wanda ya zo da dokan azumin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kutiba alaikumus siyamu.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Wannan aiki Allah bai fara shi ba sai da ya fara kiran wasu jinsin mutane. Wannan jinsin mutane masu tsada ne, gol ne, su ne amanu. Domin amanu a cikin jama'a shi gol ne. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumus siyamu, in kun yarda ku masu imani to an tilasta muku, an wajabta muku asiyamu, yin azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta wa mutanen gabaninku. An yi wannan la'allakum tattaquna, don ku zamo masu tsoron Allah. Duk mai azumi mai tsoron Allah ne, wanda zai ɗauki azumi tun daga fuduwan alfijir, summa atimmu siyama ila layli, sannan ya ɗauki azumin nan ya kai shi dare, bai ci ba, bai sha ba, bai ci naman wani ba, tsegumi kenan, sannan bai sadu da iyalinsa ba a wannan rana. Wannan yana daga cikin tattakuna da Allah yake faɗa masu tsoron Allah. Amma ɗayan wayannan abubuwa da aka lissafa, kana azumi ka yi su, to kai ka kuta a cikin tattakuna ɗin nan, in ji Allah subhanahu wata'ala. A gaba sai ya ce uhilla lakum lailata siyami, zaka tafi kuma.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن.
Shikenan ya ce uhilla lakum lailata siyami, ya ku masu imani masu azumi, Allah yake magana da su, uhilla lakum, an halatta muku lailata siyami, a daren azumi. Jama'a, da dare ko da rana Allah ya faɗa? Yace daren azumi. Mi aka halatta muku? Arrafasu, shine na'ibul fa'ili marfu'un bi dhammati. An halatta muku arrafasu, saduwa, ila nisa'ikum, zuwa ga iyalanku daren azumi. Kunna libasun lakum, su ne natsuwa gare ku da rufin asirin ku, wa antum libasun lahunna, ku ne natsuwa gare su da rufin asirin ku. Sadu da su, ku samu lada, su ma su samu lada, kuma ku biya bukatan ku, kai wanda ba akwai riba. Amma cikin daren azumi, to duk mutumin da kaga ana azumi da ranan Allah ya shiga ɗaki ko a fili ko a wani gu, ya sa abinci a gaba yana loma yana ci, mantuwa kai ko mantuwa ne da wuya ya ci ya ƙoshi. In ya loma ɗaya zai tuna in dai mantuwa ne. Kaga ya ci abincinsa ya ƙoshi, ya ɗauki ruwansa ya sha da ranan Allah tsakiyar azumi, ba tattakuna ba ne, ƙarya yake. Sannan da ranar Allah mutum ya san yana azumi ya je ya farma iyalinsa, ya sadu da ita, ya jima'i da ita, ba tattakuna ba ne, ƙarya yake ko da ya faɗa a baki. Wannan ya zama ba mutumin kirki ba, an cire shi a cikin masu tsoron Allah, ɗan uwa musulmi. Don haka yanzu sai a fuskanci gaban miye hukuncinsa. Shi Qur'ani bai ma ce ga yadda za ka yi masa ba, kawai shi mutumin banza ne, ba mai tsoron Allah ba ne. Kamar mutum ne ya ƙi yin sallan azahar da gangan, kaga mutumin banza ne, ba mantuwa ba, a kawai ya ƙi duk abin da za a yi a yi. To don haka kaga wannan mutumin yanzu sai ya tuban ma Allah, in dai alƙur'ani ne.
Ba wani azumin wata biyu, hadisi ma shi kan ya sauke masa watan azumin biyu, da kafara ma duka hadisi ya sauke masa. Shi ku Alqur'ani sai dai ya je ya tuban ma Allah, yayi istighfari, ya ɗauka ma Allah alƙawari ba zai sake wannan tabargaza ba. To a nan ne Allah zai karɓi tubansa. At-ta'ibu bi dhanbi kama la dhanba la. Duk wanda ya tuba daga addu'a ga Allah, yayi alƙawari ba zai sake wannan aiki da yayi wa Allah na tabargaza ba, Allah ya karɓi tubansa, yanzu ya koma ba kaman bai taɓa laifi ba. Don haka sai ya je ya fuskanci azumin gaba, kuma sauran azuma da suka rage kada ya kuskure ya wasa da wani, ya tsaya ya karisa wannan azumi, sannan ya tuban ma Allah, yayi istighfari. Daga yanzu kar ya sake irin wannan aiki. Idan yana so Allah ya dawo da shi cikin tattakuna masu tsoron Allah nan, ya gamu da Allah ya samu aljanna. Idan ya ƙi akan wannan, ina kallo Allah zai hana shi aljannarsa. Wannan shine hukuncinsa a cikin Alƙur'ani. Ya je ya tuba ma Allah, yayi alƙawari ba zai sake yi ba, inji Allah subhanahu wataala. To a nan ne za su daidaita da Allah, Allah ya shafe masa wannan zunubi nasa. Daga nan kada ya sake wannan wasa. Wannan shine hukuncin Alƙur'ani. Malam Abdurrahman, Allah Ubangiji ya gafarta mana. To Allah subhanahu wataala ya ce mana a wannan aya, la ikraha fid dini, babu tilas a cikin addini, babu dole a cikin addini, ba a tilasta mutum dole a tirsasa shi yayi addini. Idan an tirsasa shi, ya yarda da jikinsa, amma zuciyarsa bai yarda ba, ko an sa shi yayi a banza ne. Ƴan uwa musulmi, Allah ba zai karɓi wannan ibada ba. Addini sai ka yi imani da kanka, kuma ka yarda da kanka, kuma ka aminta da kanka, da nufin cewa in kai wannan addini ka yi imani, ka yarda lalle Allah zai saka maka da aljanna. To shine addini yake karbuwa a wajen. Don haka la ikraha fi dini. Shi yasa da Allah ya zo maganar tilastawa, Allah ya ce idan mutane suka same ka waɗanda ba musulmi ba suka tilasta ka akan ka kafirta, wato wa qalbuhu mutma'innun bil imani, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani. Wato duk wanda aka sashi aka ce ya zagi Allah ko ya zagi manzon Allah ko ya yi wani kalman da za ta riddar da shi, amma tilasta shi aka yi, wa qalbuhu mutma'innun bil imani, amma zuciyarsa tana cike da imani, imaninsa bai taɓu ba. To don kada a kashe masa wannan rai, Allah ya kare masa ransa, don in bai yi ba za a kashe shi. Ya faɗi wannan kalman, ko in Allah aka ce ya zaga ya zaga, ko manzon Allah aka ce ya zaga ya zaga, Allah ya yadda masa illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani. To don haka dan yayi, Allah bai dora masa laifi ko yau bai shafe shi ba, in ji Allah subhanahu wataala. Shi yasa abu na tilas in tilastawa aka yi, ko addini ne aka ce a saka tilas kai, to ko kai in dai akan tilas ɗin nan baka da lada. Don haka addini abu ne na yadda a zuciya wanda za a aikata da gaɓoɓi. Don haka Allah ce la ikraha fid din, sai dai qad tabayyana rushdu, gaskiya tun daga saukowan an turo Annabi sallallahu alaihi wasallama da zuwa da Alqur'ani, gaskiya ta riga ta bayyana, sai dai in ba a santa. Alqur'anu huwa alhaq والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم. Qur'ani kenan, yan uwa musulmi, gaskiya ta riga ta bayyana, min al-gayyi, bata ma ta riga ta bayyana, ɗan uwa musulmi. Faman yakfur bi taguti, duk wanda ya riƙa kafircewa taguti, duk wani tsari wanda ba na Allah ba shine ake kiransa taguti, wanda ya ƙetare iyaka, ya ƙetare dokokin Allah, to wannan shine ake kiransa tagut, tsara addini sai Allah. Ɗan uwa musulmi, wa yumin billahi, bayan ya kafircewa tagutu, wani tsari wanda ba na Allah ba, inda addinance ne, ya tafi yana ta imani da Allah, ya yarda da Allah, ya bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya bi wannan Alqur'ani, ya yarda da Allah. Dama abu uku Allah yake buƙata da mu: aminu billahi wa rasulihi wan nuri allazi anzalna. Idan kai wa Allah haka, to kun daidaita, kun shirya da Allah. Allah ce to duk wanda ya haka, faqad istamsaka, haqiqa yayi riko, bil urwati, da igiya, alwusuqa, amintacciyar igiya, kai don amincinta Allah ce lan fisama laha, in ka riƙe ba ta tsinkewa, sai ta ja ka cikin aljanna babu tsinkewa. Wallahu, Allah, sami'un, mai ji ne, li aqwalikum, alimun, masani ne, bi ahwalikum, ya san halin da kuke ciki, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce mana:
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Ya ce mana:
والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات.
Ya ce
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allahu Allah mai wannan littafi Alqur'ani, wanda ya halicci sama da ƙasa, ya halicci abin da ke tsakanin, ba wanda ya sai jayayya. To waliyul ladina amanu shine waliyin waɗanda suka yi imani. Ma'anan waliyi a nan, farko tukun shi yayi mu, akwai mai jayayya a nan? Shi yake ba mu abinci, akwai mai jayayya a nan? Shi ke ba mu lafiya, akwai mai jayayya a nan? Shi ke ɗora mana cuta, akwai mai jayayya? Shi ke sauke mana cuta, shi ke ba mu abinci, ya azurta mu, shi ke talauta mu. Wannan babu wanda ya isa. To Allah shine mai wannan matsayi, shine waliyi a nan. Yukhrijuhum, kuma yana fidda su masu imani, minaz zulumati, daga cikin dufai na kafirci, na shirka, na bautan gunki, na annamimanci, na sabawa Allah. In ya ɗauke su sai ya kai su ilan nuri, zuwa ga hasken nan na addinin musulunci. Yanzu aka ce aminu billahi wa rasulihi wan nuri allazi anzalna. Allah ya ce wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta kuma, awliya'uhumut tagutu, shedanu su ne waliyansu. Su suna bin shedanu ne da tsarin shedanu da tsari wanda ba Allah ya tsara musu ba a matsayin addinin su. To su kuma ɗabi'an waɗannan tsagoto, yukhrijunahum, suna fudda mabiyansu, minan nuri, daga wannan haske da Allah ke kai muminai, su kuma sai su kai su ila zulumati, zuwa ga dukkan batan nan da shirka da wato da annamimanci da tsaye kuma da sabawa Allah. Ula'ika, irin taron waɗanda suka bi ɗagutun nan ne, Allah ya ce ashabun nari, ƴaƴan wuta ne inji Allah, hum fiha khaliduna, kuma an kaddara musu dawama a cikin wannan wuta. Allah ya tsare mu. Sai ya ce
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت.
Ya ce
قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر.
Ya ce mana
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Alam tara, baka gani ba annabi Muhammadu, walam tukhbar, ba a baka labari a cikin Alqur'ani ba. Alam tara, baka gani ba kai wanda ke karatun Qur'ani, walam tukhbar, ba a baka labari cikin Alqur'ani ba, koda baka gani ba. Alam tara, baka gani ba kai mai sauraron karatu, walam tukhbar, kuma ba a baka labari cikin Qur'ani ba. Karkada kunne ka ji. Ila alladhi hajja, zuwa ga katon kafirin nan da yayi jayayya ja'in ja Ibrahim da Annabi Ibrahim alaihi salam, babanmu a addini, fi rabbihi, ay fi dini rabbihi, huzifal mudafu wa subita mudafun ilayhi, ay fi dini rabbihi, a cikin addinin ubangijinsa shi Annabi Ibrahim. An atahu Allahul mulka, wai shi kafirin don an bashi mulki, shine sarkin wajen, shine mai mulkin wajen, sai yanda yayi. To sai ga Annabi Ibrahim an aiko shi, ya ce a kawo masa Ibrahim ɗin nan. Aka kawo masa Annabi Ibrahim, ya tattambaye shi, suka yi wannan muƙabaloli. Yace idh qala Ibrahimu, lokacin da ya tambayi Annabi Ibrahim, na ji an ce ka ce kana da wani ubangiji bayan ni. Ibrahim ya ce ƙwarai kuwa. Yace to ya masa bayanin ubangijin nasa. Qala Ibrahim, Ibrahim ya ce rabbiya, ubangijin nawa, allazi shine wanda yuhyi, yake rayar da duk wanda yake da rai, wa yumitu, shike kashe duk wanda yake mutuwa, inji Annabi Ibrahim. Kala, sai wannan kafir ya ce Ibrahim ce shikenan, ya ce shikenan, ya ce wannan mai sauƙi ne, ana nima da ka gani nan uhuyi, nima ina rayawa, wa umitu, kuma ina kashewa. Wato kenan ya so yayi kankan kan da ubangijin Annabi Ibrahim. Ubangijin Annabi Ibrahim da shi yayi halitta, yake sa a haihu, yake sa a mutu. To yanzu shi hikiman da zai ya raya ya kashe ne ba mu sani ba. Malumai da suka duba suka ga yadda za a yi, suka ce wai sai ya kira mutane guda biyu, aka kawo masa su gaban Annabi Ibrahim, sai ya kashe ɗaya take, ya ce kai tafi na raya ka.
Ana maganan wanda ya kashe ma, in ya kashe wa ya sa masa rai? Shi ya gashi da ransa ne. Ana tambayansa ne wanda ya ce ya tafi ya raya shi, shi ya sa masa ran? Kaga anan nan ƙarya yake, bai iya komai a cikin wannan abu guda biyu na Allah ne in an bi gaskiyar al'amari. Qala Ibrahim, amma Annabi Ibrahim da yake Allah ya bashi wato hikima ta jayayya, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi. In dai hujjan ayi jayayya, ayi muqabala da kafirin da bai yarda da Allah ba, Allah ce mun ba Annabi Ibrahim irin wannan hikima. Kaga in wani zai ce ba kai ka kashe shi ba, kai ka raya shi ba, ko kuma ya ce wannan mai dai bai faɗi wannan magana ba, ko irin wacce na faɗan nan. Qala Ibrahim, Annabi Ibrahim sai ya ce to naji, fa inna Allaha ya'ti bi shamsi min al-mashriqi, Ubangiji na yana hudo da rana daga gabar mahudanta, idan ya huto da ita sai ta tafi yamma. Malam, an saba gani haka ko ba fa ba gani ba? Sai Ibrahim ya ce wato kai fati biha min al-magharibi, to kai kuma tunda daidai kuke da Allah, kai ka fito da taka ta musamman daga yamma, ita kuma ta yiwo gabar. Ta Allah dai gashi an saba tana gani, ana tana fitowa ta yiwo yamma. Yace masa to kai kuma ka fito da taka daga yamman, ita kuma ta yiwo gabar. Kaga arnan nan wace hikima zai anan? In an ce ya kira mutum, yanzu kuma wa zai kira? Ranan dai bai sai ya yi ta ba, balle ya dora ta a yamma ya ce ta ba ya bata umurni yanda Allah yake bada tasa, ya ce ta yiwo gabar din, ba zai iya ba. Allah ya ce da Ibrahim ya masa wannan tambaya, fa buhital ladhi kafara, wannan kafiri sai ya imance, sai fada, sai fada, sai magana a kama Annabi Ibrahim a kashe shi, a je a tona masa rami a binne shi, a jefa shi a cikin wuta. Wannan abin da wannan kafiri yake ya ɗimoce ya kama faɗa, ba zai iya wannan abun ba, inji Allah subhanahu wataala. Wallahu, Allah, la yahdi, bai shiryar da alƙawma mutane, azzalimina, waɗanda suke azzalumai. Sai ya ce
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها.
Ya ce mana
وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها. فأماته الله 100 عام ثم بعثه.
Ya ce
قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه.
Ya ce mana
وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس. وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما.
Ya ce
فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Qur'ani ya juya da mu zuwa ga tarihi fa. Yace au ko kuwa kallazi, kamar labarin wannan marra da ya wuce ala qaryatin, akan wata alƙariya. Alƙariyan wahiya khawiyatun, tana birkice, an ɗauki ƙarƙashinta an juya sama da mutane ciki da yamutsin cikinta gaba ɗaya, an yamutsa wannan alƙariya. Ala urushiha, akan sauyunta, akan gindinta, an ɗauki kan an dawo da shi ƙasa, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ba mai motsi. Qala, shi wannan da ya zo wucewa ya tsaya kan alƙaryan nan ya ce ikon Allah. Yace anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Yanzu yau ya taƙaƙa shine anna litta'ajjub kenan. Taƙaƙa Allah zai tada wannan alƙariya ba'da mautiha, bayan mutuwan nan? Yana rufe baki sai Allah ya kawo fa ta gaggawa. Ba a bar shi ya sarara ba, yana gamawa Allah ya ce fa amatahu Allah, sai Allah ya kashe shi. Mi'ata amin, shekara 100 Allah ta amina da shekara 100 Allah ya kashe shi a wannan wuri, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Shekara 100, bayan ya cika shekara 100, thumma ba'atha, sannan Allah ya tada shi. Malam, ai Allah bai so a masa musu. Shi Allah bai son a rage masa girman sannan da kuka gani, dan uwa musulmi. Shi yasa mutane musulmi sun shiga abubuwa da dama wanda sun taka haƙƙin Allah. In ba wanda ya taka haƙƙin Allah ba, ba zai yiwu Allah ya yi ka, ya yi mutane, Kuma kai a matsayin wanda kai ma Allah ya ka ɗauko wanda Allah ya yi nan kuma ka daidaita su. Bala an samu kuskure. Gaba ɗaya mutane ba su san waye Allah ba. Haka suke rayuwa mafi yawan su ƴan uwa musulmi. A ƴar wannan maganan fa ya riƙe na ƙasan Allah. Kawai fa amata hullahu sai Allah bai ma tambaye shi me yasa ya faɗa ba, fa amata hullahu sai ya kashe shi kawai. Mi'ata amin, shekara 100, thumma ba'athahu, sannan sai ya tada shi, ya da masa da ransa. Qala, sai ya ce masa, kam labista, kai nawa ka zauna a nan a mace? Qala, ya ce wa Allah, labistu yawman, na zauna yini ɗaya ne daga safe zuwa yamma, au ba'da yawmin, ko kuma rabin yini daga safe zuwa 12, shine rabin yini. Qala, Allah ya ce masa, bal a ba safiya ka zauna ko rabin safiya ba, labista, ka zauna a nan mi'ata amin, Allah ya ce shekara 100 ka zauna a nan. Amma tun da ta da kai, fanzuru ila ta'amika, sa ido ka kalli abincin da ka zo da shi, da ɗan jakinsa da kayan abincinsa. Yace sa ido ka duba abincinka da ka zo da shi, wa sharabika, da abun shanka. Ya duba ya ce ka gani? Yace to ka taba. Lam yatasanna, lam yataghayyar, bai jirkita ba, ɗanɗano ko kallon ido bai jirkita ba, yanda ya zo da shi, idan da zafi ya zo da shi, to gashi nan yanzu yana hayaki da zafinsa. Idan da sanyi ya zo da shi, to gashi nan da sanyinsa, yanda dai ya zo da shi haka Allah ya ta masa abinci shekara 100. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce kuma wanzur ilahi marika, duba jakinka, da shi da jakin fa duk Allah ya nike su. Dubi jakinka kuma, mun yi maka haka wali na ja'alaka ayatan linnasi, don mu sanya ka aya, ka zama alama ga mutane, kar wani mutum ya sake min irin wannan karambani a matsayina ni Allah. Yace wanzur, kuma ka sa ido ka kalli ilal izami, zuwa ga kasusuwan jaki, shi jaki an diddige shi ya koma kashi shekara 100. Ka sa ido ka ga kaifa ta kaka akan idonka, ba yayi musun a tada gari ba. Yace to sa ido a kasusuwan jakinka ka kalla ka ga kaifa ta yanda nunshizuha bi nutqati zai, idan mun kawo dawo tsangaya mu sai kaifa nunshiruha a tsangaya mu kenan, yanda za mu daidaita kashin mu, daidaita shi, mu haɗa wannan da wannan, mu haɗa wannan gaba da wannan akan idonka, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Summa, sannan bayan mun gama haɗa ƙasusuwan jakinka, ka sa ido ka ga yanda nakasuha lahama, yanda za mu tufatar da ƙasusuwan nama. Wala ku ji iko da Allah da ƙarfin iko. Mutumin nan ya sa ido, aka haɗa ƙasusuwan jakinsa, aka lulluɓe nama a kansa, da fatan jaki da gashi a kansa. Falamma ta bayyana lahu himaru, lokacin da ya ga jaki ya bayyana gare shi yana kada kunne a gabansa, qala, mutumin nan sai ya ce ya tabbatar a duniya daga farkonta har ƙarshen sa ma, ya ce a'lamu, yafi kowa sani, don shi akai a gaban idonsa, wani bai gani ba. Yace duk duniya yafi alifu tawdil yasa a'lamu, ba alimtu ba, a'lamu, nafi kowa sani, anna Allah, lalle Allah, ala kulli shay'in, bisa dukkan komai da ya ce zai yi, kadiru, mai iko ne. Ya sallama, ba ma Allah ya taimake shi ba. Wannan shine malamai suke kiransa Uzairu. Karka tambaye ni aya, malam Sunusi ya ce gaban.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى.
Kaji baba addini fa shi ma.
قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي.
Allah baya son wasa.
قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
Na'am. Na'am. Wa idh zarfun lima madha min az-zamani, ku kada kunne dai ku sha tarihin da ya wuce. Qala Ibrahim, ko lokacin da Annabi Ibrahim ya ce, rabbi, ya Ubangiji na, ya kira Allahnsa, ya ce gashi kana kashewa kana raya, arini, ka gwada mi ma inga, kaifa taqa, a wace hanya kake bi, tuyil mauta, kake raya da matattun nan. Kaga yayi kusa ya shiga matsala irin ta wancan fa. Allah ya ce a ala, Allah ya ce Ibrahim, awalan baka yadda ba ne? Wallahi sai su samu saɓani. Allah ina ruwansa tinin Allah abun da ya wasa a duniya ka rage masa mukaminsa.
Ko kai waye, ko kai annabi ne, wallahi tallahi za ku samu saɓani. Annabawa fa ya ce musu walau asharaku la habida anhum ma kanu ya'malun. Wallahi in sun rage masa muƙami suka haɗa shi da wani, ya ce wallahi tallahi zai rusa annabtan, zai ɓaci aikin da yake koma zero. Ya ware Annabi Muhammadu shi kaɗai, ya ce la in asharakata la yahbatanna amaluka wa la takunanna min, wallahi Annabi Muhammadu idan ka haɗa ni da wani ka rage min muƙami, ya ce la yahbatanna amaluka, duk aikin ka zan rusa shi, kuma wala takunanna min al-kafirin, sai ka zamo daga cikin masu hasara. Masu hasara ɗan wuta ake magana. Annabi Muhammadu bai rage muƙamin Allah ba, bai shirka ba, ya tsira daga wannan. Ya ce ma Ibrahim, Ibrahim, awalam tu'min, baka yadda ba ne? Wallahi in ya ce ina samu saɓani tun daga nan. Qala, sai annabi ya ce bala, ya ce a a Allah, a a Allah, walakin lil istidraki, na faɗi wannan magana ne na tambaye ka ba don wani ba, ba don rige maka ba, li yadama inna qalbi, don zuciyata ta natsu, ai ni mai wa'azi ne. Malam, kun ji inda Annabi Ibrahim hutowa Allah tukunna. Eh, ƙwarai da gaske. Kada sannan Allah ya ce masa to shikenan Ibrahim, je ka fa kul arba'atan min ad-dairi, ka kama tsuntsu guda huɗu. Kawai Allah ya ce masa, maluma kar ka tambaye ni aya ala gafarta. Sun ce ya kamo hankaka, ya kamo ɗawisu, ya kamo wane ne, yadda ya zaɓi tsuntsaye guda huɗu ya kamo. Guda huɗu da ma Allah ya ce to in ka kamo su fasurhunna, ka dandake su, ina son ka mai da su gari. In ka kamo su ilaika zuwa gare ka, ka dandake su, shine fasurhunna, su zama gari. Idan sun zama gari, an cakuɓa su ko ba cakuɓa ba, su maja'al, ka je ka sa ala kulli jabalin, akan kowane dutse irin faɗin nan na cikin gona wanda yake fitowa ya ɗanyi sulɓi, ka samu irin su duwatsu guda huɗu, ka kasa naman da garin tsuntsayen nan, dama su nawa ne, ka kasa kashi huɗu, ka ɗora kowane dutse ka sa masa kashi ɗaya. Malam, ku ji abin da Allah ya faɗa masa. Min huna, daga cikinsu, kowanne ka sa juzu'an, rabin gari, ka zakuri garin nan ka kasa shi kashe huɗu. Idan ka sa, ka ja da baya, in ka ja da baya, sun mada'uhunna, ka kira tsuntsayen ka ce su zo, kai kuma ka sa ido a kansu ka gani, ya ati naka za su tafo maka in ka kira su sa'yan, suna da rai suna masu tafiya da fukafukinsu da kansu da ya dawo gaba ɗaya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Malam, ku ji abin da Allah ya yi wa Annabi Ibrahim. Ya ce Ibrahim, wa alam, daga yanzu ka yi sani, ka ji da kyau, annallaha, ni Allah da nake maka wannan magana, azizun, duk abin da nace zan yi ba abin da ke gagara na. Hakimun kuma guni ga hukunci, babu hukuncin da zan yi a ce za a min musu ba zan iya shi ba. Daga yau dai kaji. Malam Ibrahim ya tsira da kir. Ɗan uwa musulmi, ya ce
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله
Na'am, na'am.
كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة.
Na'am.
والله يضاعف لمن يشاء. والله واسع عليم.
Jama'a, mun sha tarihi, yanzu ka ga gargaɗi da kwaɗaitarwa. Allah ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, misalin waɗanda suke ciyar da amwalahum, dukiyansu, fi sabilillahi, domin ɗaukaka kalmar aili ila'i kalimatillahi, don su bayar kalmar Allah ta yi sama. Wa kalimatullahi hiya al-ulya, ko kalman Allah ta ɗaukaka ta yi sama, don haka suke yi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya ce bari muku misalin sa, ni mai karɓar sadaka, kamathali habbatin, kaman misalin ƙwaya ɗaya ce tak ka shuka ta, da ka shuka ta, ambatar sai ta tsirar da sab'a sanabil, zangarnu guda bakwai. Fi kulli sumbulatin, a cikin kowace zangarniya, mi'atu habbatin, akwai ƙwaya 100. To sai ku lissafi ku gani, ƙwaya ɗaya ta tsirar da zangarniya bakwai, ko kowace zangarniya tana ɗauke da ƙwaya 100. 100 nawa aka samu? 700 akan zafi. Wannan fa in an je lahira ne. In an je lahira za a tsaye da kiyama, an tsaye da kiyama, za a hisabi, za a yi sakamako. In an samu mai irin wannan, Allah ke masa haka. ‘Yan uwa musulmi, wallahu, Allah da ya ce muku an ninka sau 700 ɗin nan, ai yayi ne don kwaɗaitarwa. Yudha'ifu, ai yana ninninkawa abun da yafi haka, liman ya sha'u, ga wanda ya ga wannan dai don kwaɗaitarwa ne.
Wanda ya ji labarin ya ba da ƙwaya ɗaya aka bashi 700, ai kaga za a zaburar da shi. To in an tsaye da kiyaman, Allah ya ce shi kaɗai ma ya san abin da zai ninninka wannan mutum in dai yayi domin Allah. Wallahu, Allah, wasi'un, Allah mai ruwan baiwa ne. Kun taba jin abin da yake wajen Allah ya kare? Duk abin da yake bayarwa, ma indakum yanfadu wa ma inda la, ku yadda abin da ke wajen ku ne kurin zai kare. Kaddara bai kare ba, zaka tafi ka bar shi. Amma wa ma inda Allah baqin, abin da ke wajen Allah har abada ba zai kare ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe wallahu yudha'ifu liman yasha, wallahu wasi'un, Allah mai yalwan baiwa ne, baiwarsa ba ta karewa, alimun kuma masani ne wato ga halayen mutane. Sai ya ce,
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى، لهم أجرهم عند ربهم.
Ya ce mana,
لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
To bayan ya kwadaitar da su, sai ya bibiye su da kuma faɗakarwa. Ya ce to allazina wa'anda yunfiquna amwalahum, suke ciyar da dukiyansu fi sabilillahi, domin Allah, kamar yadda aka neme su a ayan saman nan. Summa bayan sun gama ciyarwan, ya zama la yutbi'una ma anfaqu mannan, ba su biyar da gori ga abin da suka ciyar. Wa'anda Allah yake faɗa ake musu wannan ninki, wanda ya bayar bai yi gori ba. Amma in ka bayar, wanda ka ba ɗin nan ya zo ya ɓata maka rai, ka fara cewa eh, abincin gidansa wani nake ɗauke da shi. A'a, bari ku yi dambe ku da ku, kar ka yi waccan maganar. Ku dambatu don faɗa, ai ana yi a riba. Amma kai ka san kana bashi, kar ka faɗa. Ku yi faɗan a riba ku kawai. Ya tafi, ladanka yana nan. Ko da kun samu saɓani, ko ya ɓata maka rai, ko kuma a kai ne kaga dama kai mai yawan gori. To Allah ya ce waɗanda nake faɗa za a ninninka musu, waɗanda suka bayar ba su bibiyar da gori ma an faɗu ga abin da suka ciyar ɗin nan ba. Wala azan, ko ba su cutar da wanda suka ba sadakan nan ba. Irin waɗannan lahum ajruhum, suna da ladan sa inda rabbihim, a wajen ubangijinsu. Kai irin waɗannan a filin kiyama a su ɗan gida ne. Wala khawfun alaihim, babu tsoro a kansu, domin ba a taɓa wurin tsoro da firgici a halittar duniya ba kamar filin kiyama. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Girgizar ranar kiyama, Allah ya ce ku sani abu ne mafi girman firgita. Yawma tarawnaha, ranar da za ku ganta in ta tsaya kuna cikin ta, za ku ga tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Kowace mai shayarwa, ku ji ɗa da ɗanta, uwa da ɗanta tana shayarwa, za ta cire ta jefa da shi. Malam da Allah ku ji, saboda firgijin tashin kiyama. Wa tadhalu kullu murdi'atin amma wa tada'u kullu zati hamlin, wacce ta mutu da ciki ƙarami ne ko babba, a ranar za ta haife shi. Masu ɓari su yi, wanda ɗansu ya nuna su haife shi, wanda duk tarkacin haka za a gudana saboda firgicin ranar tashin kiyama. Don haka Allah ya ce wa taran nasa sukara, za ka ga mutanen sun bugu suna maye, wa mahum bi sukara, alhali ba giya suka saba. Malam ka duba gani firgicin tashin kiyama. To irin waɗannan mutane wala khawfun alaihim, ko a jikinsu ba su da tsoro, ba su da firgici. Kai Allah ma ya ce wahum min faza'i yawma idhin aminuna, su dangane da firgicin ranar kiyama duk bala'inta, Allah ce aminuna, su suna cikin aminci kwana. Don haka wala khawfun alaihim, babu tsoro a kansu duk bala'in lahiran nan, wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi baƙin ciki lima taraku fi dunya, ga abin da suka bari a bayan su ba. Domin in ka mutu, inda za a barka kai baƙin ciki, ai ka mutu ka bar miliyoyi, a dole kai baƙin ciki. Allah ya ce to ko duniya ka mallaka, ka mutu ka barta, in an tada kai a wannan matsayi, wala hum yahzanuna, ba za su yi baƙin cikin abin da suka bari a baya ba. Don fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalilun. Idan an kwatanta cikin duniya da dukiya gaba ɗaya kai ka mallake ta, idan ka mutu ka barta, Allah ya ce idan an baka kiyama, to wannan duniya kaman a sa allura ne a cikin teku. To ina damuwarka? Babu malam. Kai ne an ce kana da biliyan 100, aka ce na da 20 ɗinka ta faɗi. Yaya ka gani? Ko kuma naira 20 ɗinka ne ta faɗi, sai aka ce ga biliyan 100 an baka.
Me damuwar ka, me matsalanka? Haka Allah ya kwatanta duniya, don suka yi ce wala hum yahzanuna, ba za su yi bakin ciki ai lima taraku khalfahum fid dunya, ga abun da suka bari a duniya ba, sun manta da shi. Sai ya ce
قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى.
Na'am.
والله غني حليم.
Shi yasa ɗan uwa musulmi, wanda duk zai sadaka yayi ta domin Allah, yayi domin Allah. In kai ta domin Allah, ranar kiyama wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, Allah ya muku alƙawari. Duk wanda ya ba da, Allah ya ce na masa, zai samu kayansa a kiyama. Kuma daɗin abun ba wai abun da ka bayar fa, kuna ji yanzu an ninka sa 700, gaba ma ya ce ninkin ma sai shi ya san wanda zai yi. Ka ji daɗin biyan Allah, ɗan uwa musulmi. Don haka ashe kenan wanda duk zai yi domin Allah, ya bayar domin Allah, babu shakka yana da wannan alheri in kiyama ta yi. Saboda shi Allah in kuna bayarwa shi ke karɓa. Alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu tawbata wa ya'khudhu sadaqati. Ba ku san Allah in kun tuba shi ke karɓa ba? Abinda ake so ga musulmi su tuba su yi istighfari. Wanda duk ya tuba yayi istighfari, kamar la zamba la, ya tashi bai da laifi ranar kiyama a gaban Allah, in dai yau Allah alƙawari. Don haka kuma wa ya'khudhu sadaqati, ba ku san sadakan da kuke bayarwa Allah ya ce shi yake karbanta ba? To idan kai gori ba zai karɓa ba. Idan ka bayar ka cutar da wanda ka baiwa, Allah ya ce yayi watsi ta, baya son ta, ba zai karɓa ba. Ashe kenan ƴan uwa musulmi, an shimfiɗa mana hanyar da in mun yi sadaka za ta amfane mu a duniya, a lahira in kiyama ta yi. Yace to kai mai bayarwa kai gori ko ka bayar ka cutar da wanda ka baiwa, qaulun ma'rufun. Tunda wuri ma in mutum ba za ka bashi ba, ka masa magana mai kyau, Allah ya baka haƙuri ko Allah ya taimaka a gaba. Wa maghfiratun, da neman gafara da yafiya, ka nema masa addu'a wajen Allah, Allah ya bashi a gaba. Khairun, wannan abun da zaka faɗa masa shi yafi min sadaqatin, maimakon kai masa sadaka yatba'uha azan, cutarwa ya biyo ta. Tunda wuri ka masa addu'a alheri yafi ka bashi ka masa gori. Yau me kake da shi? Wallahu ganiyun, ai Allah shine mawadaci. Idan an mallaka maka labari, ai an mallaka maka Najeriya mil'ul ardi zahaban, cike da zinari, kana gaba abin da kake nema wajen Allah kuma? Farko dai kana neman lafiyar da wannan kuɗin zaka ci su. Haka ne ko ba haka ba? Domin in an mallaka maka wannan gaba ɗaya sai aka riƙe lafiya, abinci ma ba za ka iya ci ba. Malam, ya ka gani? Ashe kenan ƴan uwa musulmi, kun ji yanda Allah yake tsara mana yanda za mu yi sadakan mu. Don haka ka yi addu'a ga wanda ake ba shi sadaka, shi yafi da ka yi sadakar da gori ko cutarwa zai biyo ta. Wallahu ganiyun, ai in dai wadata ne tana wajen Allah. Duk dukiyar da Allah ya baka, kana buƙatar lafiya, kana buƙatar gida, kana buƙatar waye, kana buƙatar kai ɗanɗanon bakinka ma kana buƙatar a bar maka shi. Domin akwai wanda in an ɗauke ɗanɗanon baki sai abin da Allah ya yi, abinci wannan ba zai iya jin daɗin sa ba. Malam, ashe wadata tana wajen Allah. Kuma halimun, mai jinkirin azaba ga wanda ya saɓe shi. Inda duk kaga kalmar halimu alqur'ani, notice Allah yake bayarwa. An fara saba masa tun zamanin Annabi Adamu alaihi salamu. Kowa ya san wannan tarihi. An ce kar ya ci itaciya, da shi da matarsa suka yi itaciya, suka samu yamutsi da Allah ya kore shi a aljanna. Kun ji abin da Allah baya so a masa kenan. Annabi Adamu ya fitar. Yo, aljannan ba tashi ba ne? Wa ya nada Annabi Adamu annabi? Yace ya fita ya bar masa wurinsa. Bai fita ba? Ya fita, kowa yana labari. Sai da ya masa gargaɗi kuma ya ce kaga Adamu, aljanna da na saka, inna laka alla tajua fiha wala ta'ara, baka kukan yunwa, baka kukan tsaraici, wa annaka la tazma'u fiha, baka kukan kishi, wala tabaha, babu bar rana tana dukan ka ba. Kun fa yakunu kawai, tufansa kun fa yakunu, abincinsa kun fa yakunu, ruwansa kun fa yakunu. Amma da suka samu yamutsi da Allah. Malam, dubi yanda yau Annabi Adamu ya ce fita min a wajen kawai. Shi yasa Allah bai da sako, bai da sabo, bai son mai masa shirka. To shirka fa yayi. Shi ya ce duk komi ka ci, kar ka ci itaciyar nan. Shedan ya zo ya ci, ya bi umurni shedan ya bar na Allah, shirka ta tabbata. Allah ce da kai da shedan din duk ku fita da matar taka. Malam, bai kore su ba, ya ce tafi. Shi Adamu da Allah ya taimake shi, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, Allah ya kawo masa kalmomi, ya ce to kace rabbana zalamna, tunda annabin sa ne shi ya zaɓe shi, kace rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal, ka faɗi wannan kalma ka tuba min. Adamu ya faɗa, Sun majtabahu rabbuhu fataba alaihi, sannan Allah ya sake zaɓo shi, fataba alaihi, ya karɓi tubansa, fahada, ya shiryar da shi. Tun daga nan bai sake sako ba har ya gamu da Allah. Allah baya son wasa. Dan uwa musulmi, mu girmama Allah, mu ɗauke shi Allah mu. Shi Allah idan ka hada shi da annabi, malam zai kama ka. Idan ka hada shi da mala'ika, ka shiga uku. Wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba ayamurukum bil kufri. Kar ku kuskura ku ki annabawa da mala'iku za su tsara muku addini. Ni kadai ne zan iya tsara addini, ku zo ku bi ni. Idan ina tsara addini, na umurci mala'iku da annabawa su tsara muku addini, ya ce fa na umurce ku da kafirci kenan. To Allah baya son a masa wasa addininsa. Ka yadda Allah shi kadai yanda ya halicce ka, ya halicci kakanninka, yake baka lafiya, yake shi kadai kuma zai iya tsara maka addini, ce ga abin da nake so, ga abin da bana so. Idan ka zauna lafiya da Allah. Yace to Allah subhanahu wataala ya ce menene?
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى.
Na.
بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس. كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر.
Sai ya ce mana.
فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا.
Ya ce mana.
لا يقدرون على شيء مما كسبوا. والله لا يهدي القوم الكافرين.
Haba Allah sarkin tausayi mala. Sai ya zo mana kira kuma kira mai kwantar da hankali. Yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Tunda kun ji wannan gargaɗi daga yanzu la tubtilu sadaqatikum bil manni, kar ku bata sadakokinku da yin gori, wal aza da cutar da wanda kuka ba. Idan kuka yi sadaka kuka bata ta da gori kuma kuka cutar da wanda kuka ba, to ga misalin ku. Kallazi kun zama kamar mutumin da yunfiqu malahu yake ciyar da dukiyarsa ri'a'an nasi don mutane su gani kawai. A'a, ya bayar don a gani. Iyakan burinsa kenan, a zuciya ke magana. Ba wai ta hana a yi sadaka a fili ka zo ka ce ga fi sabilillahi ba. In tubudu sadaqati fa ni'im mahiya. Idan kuka zo fili gaba da gaba kuka ce ga sadaka, in dai zuciyan domin Allah kuka yi, Allah ce na karɓe ta. In ji Allah, ba wai ta hana a yi sadaka a fili ba, a'a, amma ya ba ku shawara yanda ya kamata a yi. Wanda ke ciyar da dukiyarsa ya yi gori ko ya cutar da wanda ya baiwa, kamar misalin wanda ke ciyar da dukiyarsa domin mutane su gani kadai, bai nufin Allah ya biya shi in kiyama ta yi. Irin wannan mutum Allah ya ce wala yu'minu billahi, baya yin imani da Allah, wal yawmil akhir, bai imani da ranar ƙarshe. Kai a takeice dai Allah ce fa mataluhu, misalin irin wannan mutum kamasali, kamar misalin safwanin fa. Yanzu aka faɗi duwatsu guda biyu huɗu ko wanda aka ce annabi ya sussuke tsuntsaye ya raba kashi huɗu akan duwatsu. To irin wannan duwatsu su ne safwanin fa ake kiransa ko falale ko irin ƴan ƙananan duwatsun nan na cikin gonaki, ba katon dutse ba. Wannan irin dutse wanda ake yin sa da santsi a cikin gona, alaihi turabun, a kansa akwai dalan yashi. Kun san yashi ko? To dalan yashin nan fa asabahu wabilun, sai mamakon ruwa, shi ake kiransa wabilun, wanda Hausawa suke kiransa kaman da bakin mi, kaman da bakin ƙwarya, shine wabilun a ruwan sama, wanda bai bar komai ba, in yazo ya buga ya lalata shi, sai ya sauka akan dalan yashin nan. Kuna ga dalan yashin nan zai zauna? Allah ya ce da ruwan nan ya buge shi, fataraqahu salda, sai ya bar dutsen nan a goge sumul kaman da. Ina yashin? Ya tafi. Ina sadakarta? Babu ita mala. Malam kuji. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. To irin wannan yanzu a samu wanda suka tara dalan tokan nan ko yashin nan, ruwan nan na bugu, su kuma su nemi cebur su ce sai sun hana yashin tafiya. Su gani da su da Allah. Za su iya hana yashin nan tafiya? Shine Allah ya ce to kaga in wurin wannan ya samu, la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba su iya kare komai daga abin da suka aikata nan, suna kallo abin da zai tafi.
Wallahu Allah la yahdi, bai shirye da alqawma mutane alkafirina, waɗanda suke kafire, ba su yarda da Allah ba. Ina ga lokaci yayi ko? Akwai dan saura kaɗan? To.
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين.
Na'am, na'am. Yace mana
فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل.
Yace
والله بما تعملون بصير.
Allah ya ce wa masalul ladina yunfiquna amwalahum, an yi misalin waɗanda suke gori ko suke cutar da wanda aka baiwa. To misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu kuma, don an lissafa suna da ninki 700 ko fiye da haka, amma sun ciyar da dukiyar nan su don mi? Ba ri'a'an nasa ba ne, ibtigha'a mardatillahi, don suna neman yardan Allah. A tada kiyama a ce ina suke, su ce ga su. Allah ya ce to na yarda da ku, ga aljanna. Kuma bayan an ba da aljanna, ɗan uwa musulmi, in ba ku sani ku sani, wa ridwanun minallahi akbar. Yardar Allah kuma da za ta biyo aljanna tafi aljannan girma. Domin gida komai daɗinsa aka saka, wanda ya saka wata ran zai iya cewa zo ka fita. An saba hakan ko ba a saba ba? To yardan Allah, wannan ni'iman da aka baku, Allah ya yarda babu ran da za a bata muku rai ma balle a fudda ku. Ba kuma abin da za ku yi Allah ya ce yau ransa ya ɓata kun ɓata masa. Ba abin da za ku yi Allah ya ce kun masa shirka. Ba abin da za ku yi a gidan aljanna Allah ya ce kun saba masa ransa ya babu. An gama wannan tun a nan duniya. A lahira babu sabon Allah, a lahira ba ɓatawa Allah, a lahira babu abin da za a yi. Dan aljanna Allah ya ce yanda yake so, Allah ya cire ido a kansa. Yanda yake so, yanda yake so. Muna lafa'una fi sako wa hum fi mashtahat anfusuhum. Allah ya ce yanda ransu yake so kawai akai za su dawama. Allah bai ce ku yi kaza ku bar kaza, ya saka muku. Dan uwa musulmi, wannan shine yaddan Allah bayan an baka aljanna, baka tsoron a fudda kai, baka tsoron kai rashin lafiya, baka tsoron ka tsufa. Idan kai mai shekara 70 80 ne ma zaka dawo saurayi. Cikin aljanna babu tsoho, babu makaho, babu kuturu, babu mai jan gindi, babu mai kazaza, babu makaho. Samari ne zalla, ‘yan uwa musulmi, zallansu su ji daɗinsu, suna tsakiyar jin daɗin abin da duk aka musu, ‘yan uwa musulmi. To wayannan sun ba ibtigha'a mardatin lahi, don neman yardan Allah a wannan rana, kuma sun yi sadakan nan wa tathbitan min anfusihim, don tabbatar da kawunansu a cikin addinin musulunci, kafansu ba za ta zame ba. Duk mai yin sadaka domin Allah, Allah zai bar masa kafarsa kan addinin musulunci, ba za ta zame ba. Shi Allah shine mai kariya, shine mai tarewa, to zai tare masa. Ka irin waɗannan misalin su ka masali habbatin, su kuma kamar me ka masali jannatin, kamar misalin gona ce irin namu na nan duniya. Gonar birabuwatin tana Jigawa, Jigawa ba wanda ba ta amfani ko bai wuta wuta ba, Jigawa mai kyau wanda duk manomi in ya ganta sai ya tsaya ce kai akwai wani noma ana. Ana haka ko ba a haka? Wanda suka san noma ku je ku bincike su. To wannan Jigawa mai kyau, mai bakar ƙasa, wanda kawai manomi ba da ya saba in ya ganta ya ga amfani kawai tun ba a shuka ba. Asaba hawa bilun, sai mamakon ruwa ya zo ya tafka mata ya buge ta. Da ya buge ta, sai gaure da ruwan nan aka yi shuka, aka noma ta, mai ita yana tsammanin banakan sai ya yi buhu 100. Malam da aka girbe aka gyara ta, fa'atat ukulaha dha'ifaini, sai ta ba da buhu 200. Malam ku ji misalin waɗannan. Maimakon 100, mai gona ya gama buri zai samu 100, da ya ninka aka sussuka, sai da aka ƙaro buhu 100 ya ɗaukan sauran kayan. Buhu 100 nawa? 200 da yana tsammanin 100. Kun ji abin da Allah zai musu a ranar kiyama. Fa in lam yusibha wabilun, to ai ku manoma masana noma kun san irin wannan gona ta Jigawa wanda fari bai cika kama ta ba, ko da lam yusibha wabilun, mamakon ruwa bai buge ta ba, faɗallun yayyafi ma ya isa ya buge ta ta ba da abincinta.
To balle a maka mamako. Wallahu Allah bima ta'maluna, duk abin da kuke aikatawa na harkokinku na yau da kullum fa basirun, Allah yana gani, domin abin da za a yi duka a yi shi domin Allah. Dan uwa musulmi, abin da muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana, abin da muka faɗa daidai da ni da ku masu sauraro nan cikin gida da waje, Allah ya tara mu a cikin lana, ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah ka ba mu lafiyar jikunanmu. Ko Alhaji Awwal Tahir dai Allah ya ɗora masa larura, Allah Ubangiji ka bashi lafiya, Allah ka bashi lafiya, Allah ka tausaya masa, Allah Ubangiji ka bashi lafiya, ka warware masa wannan ciwo. Mu ma Allah ka ƙara mana lafiya albarka alqur'ani. Allah ka zama da wannan ƙasashe namu lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala ina gajiya. Dai wannan sunusi.